Bismillahirrahmanirrahim. Hafsat kashi na 10. Hafsat ce da Habib a wajen shaƙatawa suna hira cike da farin ciki abinsu. Ji suka yi an ce "Assalamu alaikum." Da sauri Hafsat ta jiyo don ta ga waye ya zo wajensu. Wata budurwa ce ta gani tana musu murmushi. Hafsat ita ma murmushi ta mata tukuna ta amsa sallamar. Budurwar ta ce, "Yauwa sista, ko za ki ba mu wuri na ɗan yi magana da yayan naki?" Hafsat ta haɗa rai ta ce, "Ki yi maganar ki, babu inda zan je. Idan za ki yi magana da yayana sai na bar waje. Kawai ki faɗa abun da kike so." Hafsat ta kai ƙarshen maganar tana aika mata da kallon tara saura kwata. Budurwar ta ce, "To shikenan sista, na gode, am don Allah ka ɗan jiyo, ina son magana da kai." Habib da haushi ya gama cika mishi ciki ya ce, "Ba sai na ɗago ba." Habib ya san ba zai wuce ta ce tana son shi ba. Shi kuma bai ga wacce ta mishi ba tunda ya sadaukar da soyayyar shi ga ɗan uwan shi. Budurwar ta ce, "Okay, ni dai sunana Bintu kuma ni 'yar cikin garin nan ce. To dama na jima ina ganin ku kuna yawan zuwa nan da kai da ƙanwarka. Tun ranar da na fara ganin ka na kamu da ƙaunarka, na kamu da ƙaunarka, kullum cikin tunaninka nake kwana kuma nake tashi. Kwana biyu ina zowa bana ganin ku, hakan ba ƙaramin saka ni damuwa yayi ba. Ina ta tunanin ina zan gan ka, kullum sai na zo nan amma bana ganin ka. Yau da kamar ba zan zo ba sai kawai na zo, ashe da rabon zan sake ganin ka. Don Allah, don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka taimaka ka so ni ko da rabin wanda nake maka ne. Wallahi ina mugun son ka. Wallahi ina mugun son ka. Ka tallafa wa rayuwata. Ka ji, please." Ta kai ƙarshen maganar tana durƙusawa a gaban Habib. Hafsat kuwa tuni ta fara kuka ganin mai irin damuwarta sosai ta bata tausayi. Kallon Habib ta yi ta ce, "Yaya." Ɗagowa yana kallon ta Hafsat, yana kallon Hafsat bai ce mata komai ba. Hafsat ta ce, "Please yaya, ka ce kana son ta, kaga sai ka aure ta. Kaga shikenan sai na samu anti, please yaya." Kallon Habib kallon Bintu yayi, ya ga yadda take kuka sosai. Kana ganin kukan kasan daga zuciyarta yake fitowa. Wani tausayinta ne ya kama shi, ya kama Habib. Ya san yadda ciwon so yake da muguwar wahala, shi ma shine yake ɗawainiya da shi. Fuskar ta ya fara kallo, ganin ta yake kyakkyawa da ita, masha Allah, sosai yake nazarin ta. Nan ya gano soyayya a cikin idonta. Numfashi ja tukuna ya soma magana kamar haka. "Hakika 'yan mata ciwon so akwai wahala. Zaka kamu da shi lokaci ɗaya amma cire shi a zuciya ba abu ne mai matuƙar wahala. Na amince da soyayyarki kuma zan aure ki, kin ji? Tashi ki daina kukan haka, ya isa. Ni ma ina son ki, ina fatan za ki riƙe ni amana." Bintu ko jin ta yi kamar kar Habib ya daina magana. Sautin muryar shi ya mata daɗi, ga kuma karɓar soyayyarta da yayi, jin ta yi kamar an dake an ɗauki an ba ta sadaka aljanna. Bintu ta ce, "Na gode sosai, haƙiƙa kai mutumin kirki ne. Samun irin ka a maza sai an tona gaskiya, da wani ne sai dai ya zage ni ma ko ya ga rashin kamun kaina da rashin kunya, amma kai duk baka gani ba. Na gode sosai da karɓar soyayyata da ka yi. Allah ya bar mu tare, ina ƙaunar ka sosai." Murmushi Habibu ya ce, "Ba komai, ai na san ciwon so ba abun da baya sakawa mutum. Yanzu ki bani nambar ki." Habibu ya miƙa mata wayar shi. Da sauri ta amshi wayar tashi ta saka mishi nambar ta, tana mai nuna mishi farin ciki ta ce, "Ya sunanka?" Habib ya ce, "Ƙanwata, faɗa mata sunana." Hafsat da take cike da farin ciki ganin yayan nata yau yayi budurwa ta kalli Bintu ta ce, "Anti Bintu, sunan yayana Habib." Murmushi Bintu ta yi ta ce, "Na gode sosai, bari na koma wajen yayana gashi can." Ta miƙe ta nufi inda yayan nata yake tsayawa. Tsaye ta yi tana kallon su. Tashi tsaye ta yi tana kallon su. Bintu na zuwa wajen yayan nata ta yi tsalle ta faɗa jikin nashi tana dariya ta ce, "Yaya Khalid, shi ma ya ce yana so na. Shi ma ya ce yana so na, wayyo Allah daɗi, kuma ya ce zai aure ni. Wallahi yaya yadda yana da kirki sosai kuma sunan shi Habib, har ya ban lambar shi." Yaya Khalid ya kalli ƙanwar tashi cike da kulawa ya ce, "A'a, ai na san shi ma, a kamfani ɗaya ma muke aiki da shi."
Ranar Monday in naje zan mishi bayani ke ƙanwata ce. Gaskiya kin yi sa'a saboda Habib mutumin kirki ne, ba shi da matsala ta ko ina. Ina miki tsammani a matsayin miji, kuma tunda ya ce zai aure ki, to insha Allah zai aure ki. Murmushi Bintu ta yi suka shiga mota suka koma gida. Hafsat kuwa sai murna take ta yi anti, yayan nata zai yi aure, sai surutu take mishi, shi kuma yana mata dariya. Hafsat ta ce, "Yaya, ni da mama da mami za mu je Dubai ko Amerika siyan kayan lefe. Kai, gaskiya na ji daɗi da ni za a je siyayyar komai. Yau zan yi wa mami albishir na ce yayana ya yi amarya." Dariya Habibu ya ce, "Ke dai baki rabuwa da surutu kamar an jona ki." Ita ma dariya ta yi ta ce, "Ai na ji daɗi ne sosai, kuma ni ce 'yar zaman ɗaki." Habibu ya ce, "Wannan haka yake, ke ce 'yar zaman ɗaki. Yauwa mun zo gida, maza shiga, maza shiga. Sai da safe." Hafsat ta ce, "To yaya angon Bintu, zan amshi lambar ta don muke sabawa da ita." Habibu ya ce, "To na ji, je ki don na lura ba za ki daina surutu ba." Dariya Hafsat ta yi tukuna ta fice ta shiga gidan abinta tana yi wa yayan nata bye bye bye. Tana shiga ta yi ɗakinta, so take gari ya waye ta fesa wa mami wannan labarin. Wanka ta yi, ta yi sallah tukuna ta bi lafiyar gado. Habibu ma na zuwa gida wanka ya yi, ya gama shirin bacci. Zama ya yi bakin gado yana tuna yadda Bintu ke kuka akan ya karɓi soyayyarta. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Zan aure ki ko da bana son ki ne. Zan kyautata, zan kwatanta irin son da nake miki. Ina son ki sosai Hafsat, ya ko son Hafsat zai ragu a zuciyata." Kwanciya ya yi bayan ya yi addu'a, ya yi wani ƙayataccen murmushi yadda yake tuna Hafsat take surutu kamar an jona ta. A hankali ya ce, "Hafsat ɗina, Allah ya baki miji na gari mai mutunci da hankali." Yana tunani-tunani har bacci ya yi gaba da shi. Washe gari Hafsat da wuri ta tashi saboda ta saka maganar jiya a ranta za ta faɗa wa mami. Ta kai ɗakin mami ta shiga da sallama. Amsa mata mami ta yi tukuna ta shigo cikin murmushi. Mami ta ce, "To eh, lalle yau cikin kin tashi da wuri, ko dai akwai labari ne? Na ga bakin nan naki akwai bayani." Hafsat ta yi ‘yar dariya ta ce, "Eh mami, na tashi lafiya." An tashi lafiya? Lafiya ƙalau mami ta ce. Hafsat gyara zama ta yi ta soma rantaɓa wa mami labarin Bintu. Tana kai ƙarshen maganar ta ce, "Mami, da ni za ku je Dubai ko?" Dariya mami ta yi ta ce, "To ai ke yarinya ce, manya suke zuwa sayan kayan lefe." Hafsat ta yi fuskar tausayi ta ce, "Haba mami na, ina son na taɓa zuwa ne. Ki bari na bi ku idan za ku je please, kin ji mami na?" Murmushi mami ta yi ta ce, "Okay, shikenan, za mu je da ke. Je ki ki koma bacci, na san ba isarki yayi ba, wannan maganar ce ta hana ki barcin kirki." Miƙewa Hafsat ta yi ta ce, "To mami na, sai an jima." Nan ta koma ɗakinta. Tana zuwa kiran Kamis ya shigo wayarta. Da mamaki take kallon wayar, kasa ɓoye mamakin ta yi a fili ta ce, "To yau kuma Honey ne ya kira ni, bari na ji dama da me ya zo daga da me ya zo." Ɗaga kiran ta yi tana mishi sallama. Amsawa Kamis ya yi, daga nan ya yi shiru saboda bai saba kiran ta ba. Ita ma Hafsat kama kanta ta yi tana jin farin ciki kiran da ya mata. Har za ta yi magana sai ta tuna maganar Habib, da sauri ta rufe bakinta jin bai kuma ce mata komai ba. Hafsat ta ce, "Malam, ka kira ni ka katse mini bacci na kuma ka ƙi magana. Wannan wani irin shiga hakki ne haka?" Cike da mamaki Kamis ya ce, "Hafsat, yau ni kike faɗa wa magana haka?" Duk sai ta ji bata kyauta ba, amma sai ta danne zuciyarta ta ce, "Eh, kai ɗin na faɗa maka. Haka kawai ka kira ni ka hana ni bacci kuma ka ƙi min magana, sai na riƙe waya a kunne na saboda kar ranka ya ɓaci ko? To ka ji ma baka ba to ka ji baka taɓa ɓacin rai ba." Hafsat ta kai Baka isa ba. Hafsat ta kai ƙarshen maganar tana hararar wayar Kamis, kamar Kamis ɗin ne a gabanta. Kamis kuwa ran shi ne ya ɓaci jin wai yau Hafsat ce take faɗa mishi baƙar magana. Ya ce, "To ba damuwa, na ga alama yanzu kin yi ƙawaye ko suna hure miki kunne a kaina ko? To ba damuwa, na gode da faɗa min magana da kika yi." Yana kaiwa nan a maganar shi ya kashe wayar. Hafsat jin ya kashe ta saki wayar ta fashe da kuka tace, mai na maka Kamis da kake tace, "Me na maka Kamis da kake wahalar da ni? So ai ba hauka ba ne. Insha Allah ko mutuwa zan yi akan soyayya sai na rama abun da ka mini. Ni ma zan ke share ka kamar yadda kake min." Ta ci gaba da kukanta har sai da ta ji kanta yana mata ciwo tukuna ta haƙura, bacci yayi gaba da ita zuciyarta cike da tunanin Kamis. Daga can ɓangaren Kamis, yana kashe waya ya zauna yana tunanin anya ko Hafsat ɗin shi ce take faɗa mishi baƙaƙen magana kuma har take kula wani bayan shi. Girgiza kai yayi ya ce, "Kai, impossible my Hafsat ɗina, ni kaɗai ne naki, ke ma ke kaɗai ce tawa. Babu wani ɗan da ya isa ya shiga tsakaninmu da ke. Ina son ki my Hafsat ɗina, ina ƙaunar ki." Ni kuma na ce aikin banza kenan. Habib na tashi daga bacci, wanka yayi ya shirya cikin ƙananan kaya masu matuƙar kyau. Feshe jikin shi yayi da turaruka masu sanyin daɗi ƙamshi masu sanyin daɗi. Yana gamawa ya zauna bakin gado, wayar shi ya ɗauka ya ga an mishi da barka da an wayar shi ya ɗauka ya ga an mishi da baƙuwar, ya ga text da baƙuwar namba, ɗauka yayi yana tunanin waye. Ya ga an kira shi da baƙuwar namba, ɗauka yana tunanin waye. Tunawa yayi da jiya ya amshi nambar ta bayan ya dawo gida ya kira ta bata ɗauka ba. Murmushi yayi ya soma karanta text message kamar haka: "Assalamu alaikum my Habib ɗina, ina fatan ka tashi lafiya, ya gida, ya su mama da sauran 'yan gidan? To masha Allah, jiya ka kira ni bana kusa ne, I'm sorry Habibi na, I'm sorry Habibi na. Saƙo daga Bintu, masoyiyarka mai ƙaunarka a koda yaushe. I love you so much my Habibina." Wani ƙayataccen murmushi ne ya suɓuce wa Habib bayan ya karanta text ɗin Bintu, shi ma ya soma mata reply kamar haka: "Wa amin wa alaikum salam, ina nan lafiya ƙalau my Bintu, da fatan ke ma kin tashi lafiya, ya school ya? Na gode sosai da kulawarki a gare ni. Gobe zan je gidanku, ki turo min da address ɗin gidanku sai mu je ni da ƙanwata." Habib yana kaiwa nan a rubutun shi ya tura mata, ya miƙe ya fita zuwa sashen mama. Daga zuwa sashen mama. Daga can ɓangaren Bintu, tana tashi daga bacci, dama komawa ce ta yi bayan sallar asuba, wayarta ta ɗauka tana duba lokacin ƙarfe 10 ta gani. Saƙo ta ga ya shigo wayarta, da sauri ta buɗe, ganin Habib ne. Hannunta har rawa yake yi wajen ɗagawa. Tana gama karantawa saƙon, tsalle ta yi ta rungume filo, a fili ta ce, "Wayyo daɗi Habib ɗina." Address ɗin ta rubuta mishi tukunna ta rubuta mishi yadda ƙofar gidansu yake. Tana gamawa ta fito falo tana dariyar farin ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana mutan Nijar, Mirabi Collection, ‘yar mutan Nijar, na muku albishir da kayan mata gangariya na gyaran aure wanda za ki zama mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka: hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shu'umar mallaka, baƙar mallaka, turaren sirrinki, tsumin lahaula, gumbar bujenki shagab, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono, haɗin matar minista. Akwai kuma haɗi na musamman wato tafisu, maganin hips, maganin rage tumbi da sauransu. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓe mu akan wannan lambar 81 94 58 98. Kayanmu ba su da illa, sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniyar nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamfaninmu na Mirabi Collection, 'yar mutan Nijar, na muku albishir da kayan mata gangariya na gyaran aure, wanda za ki zamo mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne kuma na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka: Hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shu'umar mallaka, baƙar mallaka, turaren sirrinki shi ma na mallaka ne, tsumin lahaula, gumbar bujenki shakaf, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono. Wato mai gida welcome, haɗin matar minista, akwai haɗi na musamman wato haɗin tafisu, maganin gyaran hips, wato mai gida bye bye, maganin rage tumbi da sauransu. Kamfaninmu na Mirabi Collection, kamfani ne da ya saba sharewa mata hawaye a ɓangaren zamantakewar aure. Ga mutanenmu na Nijar, za ku iya tuntuɓar wannan lambar domin ƙarin bayani: +227 81 74 58 78. Ga mutanenmu na Najeriya kuma za ku iya tuntuɓar wannan lambar 081 42 80 0199. Kayanmu ba su da illa ko kaɗan, sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniya.